Rayuwar Matasa TV. Ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa alama domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Lokacin da ta taɓa shi, ta ga baya ko motsawa. Ba ta san lokacin da ta kurma ihu ba, ihun da ya ja har maƙota suka jiyo me yake faruwa a wannan gida. Cikin wani irin yanayi na shashsheƙar kuka, ta kwantar da murya tana cewa, "Mai gida, mai gida, ka tashi, ina fatan dai ba mutuwa ka yi ba." Wani irin ihu ta sake ɗauka tare da yin birgima tana cewa, "Kaico, na shiga uku, na lalace. Yanzu mai gida mutuwa kai, ka tafi ka banni da 'ya'ya har guda uku, yanzu ina zan jefa rayuwata? Wannan wata iriyar masifa ce." A daidai wannan lokaci ne ta ji wata murya a gefe ana cewa, "Haba mai Jidda, haba mai Jidda, sai ka ce ba musulma ba, yanzu kina ganin mai gidan naki a ƙasa kwance da alama ya mutu. Maimakon ki mai addu'a irin wacce addinin Musulunci ya tanadar, ruhinsa, zuciyarsa ya samu salama, amma sai kuka kike kina irin wannan abin da bai kamata ba." Nan fa gida ya kacame da kace na ce, ana ta surutu, wannan ya zo ya tofa albarkacin bakinsa, wannan ma ya zo. Amma duka ba su san abin da yake faruwa ba, ba su san menene silar kwanciyar Bashar ba. Sai da kowa ya yi shiru, sai mai Jidda ta ce, "Ku yi haƙuri, ni ce wallahi ban sani ba, na bige shi da taɓarya. Kuma duk a tunanina ba zai ji ciwo ba, sannan ba zai raunata ba. Gashi kai tsaye na yi silar rasa rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ƙyale ni na yi kuka, idan ban yi kuka ba, ku faɗa min me zan yi? Wannan wata iriyar masifa ce." Ta sake rusa ihu. A daidai lokacin da kowa ya san menene kanin labaran, sai suka tashi suna cewa, "Samfa ba zai yiwu ba. Ya ma za a yi ki kashe mijinki sannan ki ce wai ba da saninki kika kashe shi ba? Wannan wani irin rainin hankali ne? Ke ma kin san ai sam wannan kai ba zai ɗauka ba." Tana ta ba su haƙuri, haka suka tattara ta, suka ƙunshe ta, suka danƙa ta ga hannun hukuma. Kuna tare da ni naku Shamsu Tigo, Rayuwar Matasa TV. Ku biyo mu a sannu domin jin yadda labarin ya kasance.